إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa musulmi na cikin wannan unguwa ta Gagi, Ƙauren Yola, haka ne? Ban yi kuskure wajen faɗi muku. Ina muku sallama ta addinin Musulunci, wa hiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da farko zan fara miƙa godiyata ga Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya ƙaddari haɗuwar mu a wannan zama, wanda tabbas tabbas in mutum ya ga dama ya yaba, in ka ga dama kada ya yaba, kada ka yaba, sunna ta mamaye wannan unguwar, alhamdulillah. Sannan akwai wani abu da za ka lura da shi: duk wani taro da za a yi, kaga tsofaffi ne kawai suka taru a wannan gurin, babu samari, to ka tabbatar da an samu matsala a wannan taron. Malam, ko masallaci ne ka je a unguwa ka tarar da babu kowa cikin masallacin sai tsofaffi, malam, an samu matsala a wannan unguwar. Amma idan ka shigo guri ka zo ka tarar da matasa su ne majority a gurin, malam, ka ce Allahu Akbar. Wato ko da na shigo gurin nan, na leƙa, na leƙa, sai na ga taron duk na matasa ne ma. Ban ce babu tsofaffin ba, domin suna nan, Allah ya sanya musu albarka. Duk wani dattijo da ya zo gurin wannan taro don ya saurari kalmar Allah, Allah ya saka mashi da alkhairi. Shi yasa sai na ga wa'azin nawa zai sha bamban da na malam. An gane, ya karkata wajen faɗin sunna ta Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko da yake duk ɗaya ne, da tashin da tawan duk ɗaya ne, illa ni abin da zan karkata da shi wajen birrul walidaini. Yara matasa yanzu ni su nake son in shajja'a, in jijjiga musu zukatansu, su ji abin da Allah ya faɗa game da girmama iyaye, su ji abin da Manzon Allah ya faɗa game da girmama wa iyaye. Wannan shine makasudin. Allah Subhanahu wata'ala ya mana jagora. Ayoyi daban-daban a cikin Alkur'ani sun yi mana bayanin yadda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya halicci ɗan adam a cikin mahaifiyarsa, har ya kai ga aka canza daga wannan yanayi zuwa wannan marhala, daga marhala ta maniyi zuwa marhala ta tsoka, daga marhala ta tsoka zuwa marhala ta jini, zuwa marhala ta tsoka, har inda aka sa ƙasusuwa, aka shafe da fata, aka tsaga baki, aka fitar da ido, aka gyara kunne, aka bambanta tsakanin mace da namiji kafin ka fito duniya. To wannan an riga an gama wannan, wannan tsakanin mutum da Allah ne. To amma yanzu muna son mu yi bayani ne game da shin tun da ka fito duniyan nan, iyayen nan da suka kula da kai, iyayen nan da suka wahala da nauyin cikin da aka ɗauka da makamantansu, yaya Allah ya ce ka zauna tare da su? Za mu fara da wata aya da Allah Subhanahu wa ta'ala ya ce: wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah.
وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا، إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما.
Allah ya sanya mu rayuwarka albarka, Alaramma. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce: wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu. Ubangijinka ya hukunta. Nan Allah fa yana magana da kai ne yaro, Allah yana magana da kai dattijo, Allah yana magana da kai tsoho, domin akwai wanda zai tsufa kuma ya tarar da iyayen nasa suna nan sun fi shi tsufan. To matuƙar dai iyayenka na tare da kai, Allah Subhanahu wata'ala to yana gaya maka, kakka lura da shekarunka, kankanta ko da yawa, in dai iyayenka na da rai. Allah ya ce: wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu. Ubangijinka ya hukumta cewa gabaki ɗayanku alla ta'budu illa iyyahu, kada ku bauta wa komai face zuwa gare shi, shi Allah.
Sai Allah subhanahu wataala ya ce bayan kun yarda da wannan, ba ku bauta ma kowa sai Allah shi kadai. Allah ya ce wa bil walidaini ihsana. Sannan ya ce kuma iyaye su biyu ɗin nan, da mahaifiyarka da mahaifinka, ihsanan, Allah ya ce to ka zama mai kyautata musu, ka zama mai kyautata musu. Sai Allah subhanahu wataala ya gwama bautarsa shi kadai da kuma kyautata ma iyaye a cikin aya guda. Sai Allah subhanahu wataala ya ce imma yablughanna indakal kibaru, imma daga cikinsu suka girma suka kai shekaru mai yawa suna tare da kai har tsufa ya kama su. Kai yanzu kana ganin ka taso ka zama saurayi maji ƙarfi, da su ke wahala da kai, su ciyar da kai, su shayar da kai lokacin kana ɗan jariri baka san abin da ake ciki ba. Kukanka bai kwantar musu da hankali sai sun tabbatar da kayi shiru. Rashin lafiyarka hankalinsu a tashe sai sun tabbatar da ka samu lafiya. Yunwarka ba su da natsuwa sai sun ga ka ƙoshi. Fara'arka da farin cikinka shi suke so su gani ya ba su sha'awa. Ɓacin ranka yana damun su. Allah ya ce to idan ɗaya daga cikinsu, ahaduhuma aw kilahuma, ɗaya daga cikinsu ko kuma su biyun suka kai wani matsayi na tsufa, ya zan kai yanzu ka ɗago kana iya yin wani abu na ƙarfi, su ko ba su iyawa. Allah subhanahu wataala sai ya ce fala taqul lahuma uffin, karka ce masu tur lokacin da suka kira ka suka ce wane zo kai mana aiki kaza, suka ce ni kadai ne a gidan, menene menene, ka dinga la haula wala quwwata illa billah. Wato akwai bambanci tsakanin kulawar da iyaye suke ma yaro tun yana ɗan ƙarami har ya girma da kuma kulawar da ɗa yake yi ma iyaye idan sun tsufa. Akwai bambanci. Ban sani ba ko jama'a sun gane bambancin. Bambancin suna su buri suke yi ka girma ka rayu, buri suke yi ka girma ka samu rayuwa mai albarka, ka samu rayuwa mai kyau. Burinsu ka girma ka zama mai tarbiyya, ka zama mai hali, ka zama mai kaza, ka zama mai kaza. Duk burinsu shine haka. Kai kuwa idan sun tsufa kana kulawa da su, kai musu wannan, kai musu wannan, ka san abin da yake cikin zuciyarka? Kai buri kake dai Allah dai ya raba ni da su su mutu mu huta. Shine dan mai zamanin kai ma kana burin wai su ƙara girma, su ƙara girma har su zama wani abu daban ba. Kai dai kana lallabawa ne don a rabu lafiya da su, su ko suna lallabawa su kyautata maka don ka girma ka zama wani abu. Allah subhanahu wataala ya ce to wallahi kar ka kuskura ka ce masu tir idan suka baka wata doka. So da yawa za ka ga a gida muna kallo, kai ma ka sani, wancan ma ya sani, wancan ma ya sani. Kaga uba ko uwa ta ce wane to kai mun kaza, wai sai mutum ya ga damar tasowa, ni wallahi ni dai wannan abin da ya ishe ni. Ya ishe ka? To ka daina shakan numfashin Allah. In dai aikin iyayenka ne, daga yau karka ƙara shakan numfashin Allah. In ko kana shakar numfashin Allah, kana shan ruwan Allah, kana cin tuwon Allah, kana jin maganar Allah, kana gani da gani na Ubangiji, to malam, iyaye har ka mutu wallahi tallahi suna da haƙƙi a kanka. Allah ya ce to bayan karkace masu tur, wala tanharhuma, kuma kada ka kuskura kai musu tsawa. Ni ya za a ringa ce min kaza, ni ya za a ce in je in yi kaza, bayan jiya ni na ɗebo ruwa, yau ma kuma. La haula wala quwwata illa billah. Allah ya maka shedi, karka ce musu tur kuma kada kai musu tsawa. Sai Allah ya ƙara gaya maka abin da za ka yi. Allah ya ce wa qul lahuma qawlan karima. In za ka gaya musu magana, to ka gaya musu magana wacce take ta daraja, magana mai girma, ta girmamawa, ta ladabi da biyayya. In ka yi haka, Allah subhanahu wata'ala ba zai rabu da kai ba. Yana kallon wannan ladabin da kake yi, kai ko Allah yana can yana shirya maka rayuwarka mai inganci a gaba. Ba ka gane haka sai lokacin da iyayen ba su nan. Allah subhanahu wata'ala ya taimake mu. Hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce ithnani yu'ajjiluhum Allahu fi dunya. Akwai mutane guda biyu Da Allah yake gaugawar saka masu tun daga nan duniya. Ayyuka ne suke yi, amma Allah bai bari sai an je lahira. Tun daga nan duniya Allah zai gaggauta yi musu sakayya, su ga abin da suka aikata tun daga nan duniya kafin a je lahira a ga babban sakamako. Yana yiwa ku tambaya ku ce, to waɗanne mutane ne su biyun? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya ce albaghyu, azzalimi. Azzalimi, kai an baka mulki ko an baka ainihin wani mukami ko kana da wani matsayi, sai kai amfani da wannan matsayin ka zalunci wancan, ka cuci wancan, ka kuntata ma wancan, saboda kaga ba su da abin da za su iya yi, kai ko kana da dama. To Allah ba zai ƙyale ka ba. Tun daga nan duniya Allah sai ya fara nuna maka sakamakon wannan abun kafin kuma ka je lahira ka fuskanci ukuba mai girma. Allah subhanahu wata'ala ya shirya da mu. Sai na biyun, wa uququl walidaini, da kuma saba ma iyaye. Duk ɗan da ke saba ma iyayensa, bai ɗauki iyayensa da daraja ba. Kai, addinin Musulunci fa cewa ko da iyayen nan naka ba musulmai ba ne, kar ka kuskura ka tozarta su, kar ka saba umarninsu. Inda kaɗai Allah ya ce ka saba masu, kar ka bi umarninsu, shine can wata aya, wa in jahadaka litushrika bi ma laysa laka bi.
ووصينا الإنسان بوالديه حسنا وإن جاهداك لتشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون.
Allah tabaraka wa ta'ala ya ce nan gurin kaɗai, wasainal insana biwalidayhi husna, mun yi wasiya ga mutum biwalidayhi, game da iyayensa, husnan, ya zama mai kyautata musu, ya zama mai kyautata musu. Domin can wani guri da aka ce hamalatu ummuhu kurhan wa wada'atuhu kurha wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahran. Haka Allah ya ta kawo bayanin wahalar da sun kai. Uwarka ta ɗauki cikinka, kunci kan kunci, wahala kan wahala. Wallahi wata in ta samu ciki, kun san yauce miya yauce ba kazanta ba, can bayan gida inda aka tutu. Wallahi ita wata saboda tsananin abin da ke tattare da kai na cikinka, wallahi sai dai ta je ta sunsuna tutu. Wannan warin tutun kamshi ne a gurinta ita. Wallahi wata ƙasa ƙasa take ɗauka hoge, tana ci, tana ci, tana tsotso, duk saboda wannan wahalar. Wata a ta ce tana buƙatar wani abu, a je a nemo abun a kawo, ana kawowa sai kuma ta ji ba ta sha'awar wannan abun. Wata ma ta ce ga abin da take so, a je a nemo a kawo, ta ji ba ta sha'awar wannan abun, ba don komai ba saboda wahalar da ke ciki. Haka ta yi wahala ta gama watanni 9 da kai, babu bacci mai daɗi, ga yawan amai, ga yawan wahala, ga ciwon baya, ga ciwon ƙugu, ƙafafuwa su kumbure, ai ta wahala, a je asibiti a dawo, kai kana ciki baka san an yi wahala da kai ba. Saboda haka sai da aka yi wata 9 nan, wata a gurin haihuwar Allah yake ɗaukar rayuwanta, ta mutu ta bar ɗan. Wata a gurin haihuwar yoyon fitsari ke kama ta. Wata a gurin haihuwar wani ɓangare na jikinta ma shanyewa yake yi. Amma haka za a haƙura a haifo ka, a shayar da kai, a ciyar da kai, a tufatar da kai, a kula da lafiyarka, a kula da mai ɗinka, har da makarantarka ta boko da makarantunka ta addini. Amma wai ɗa butulu, wai ya girma yanzu su ne zai rena ma wayo, ba su san abin da suke yi ba. Allah ya ce to wannan inda kaɗai ake son ba za ka yi biyayya gare su ba, inda Allah ce wa in jahadaka litushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tudihuma. In suka yi ƙoƙarin dan ka yi shirka, ka haɗa Allah da wani wajen sabon Allah, suka ce sai ka yi, nan ne kawai Allah ya ce ba za ka yi masu da'a ba. Malam, wanda duk ya kiyaye mutuncin iyayensa, to Allah zai kiyaye shi, Allah ya masa ɗaukaka. Wallahi in ka tozarta iyayenka kawai Allah ya wa umli lahum Allah ce kawai ina yi maka ɗan jinkiri ne na wani ɗan lokaci, amma sai ka fuskanci matsala a rayuwarka. Allah subhanahu wata'ala ya shirya da mu. Don haka shine manzon Allah ya ce wa uququl walidaini, cikin mutane biyun nan da Allah bai duba da idon rahama, wanda nan take Allah subhanahu wata'ala zai gaugawar saka musu tun daga duniya, shine mai saba ma iyaye. Wannan shi yasa na tuna da wani labari da wani bawan Allah ya bamu. Yace lokacin yana ɗan ƙarami ya sangarce, ya sangarce, ya sangarce, har ya samu saɓani da mahaifin, sai da ya ɗaga hannu ya mari mahaifinsa. Mahaifin yana nan ya ce, "Ni kamarawa ne, ni kamara?" Ya ce, "Ya Allah, ya Allah, na roƙe ka, ya Allah, ka jinkirta mini rayuwata har na ga 'ya'yan wane yadda za su yi mashi." Allah kuma maji roƙon bawa ya jinkirta ma wannan uban har sai da wannan ɗan ya girma, shi ma ya aure, kuma shi ma ya hayayyafa. Yana nan a zaune yana ta kallon yadda rayuwa take, sai ya ga take-taken wannan jikan nashi ya fara ɗauko halin da ɗan ya ɗauka, ɗan shin ya ɗauka lokacin yana ƙarami. Ya ce to ana gurin, an kusa zuwa gurin, ana nan, ana nan, me ya haɗa? Yaron nan ya zo ya tsaya gaban uban, ya ba shi fawo, ya ƙara mai fawo, ya sure shi, ya ɗaga sama zai buga, sai kaka ya ce, "Dakata, dakata, dakata, karka kayar da shi. Mari guda ya mun, kai kuma tun da kayi biyu bai ɗaga ni ya kashe ni ba, ƙyale shi, ƙyale shi." Malam, kama tadinu tudanu wa kama ta'malu tujza, wadda kai haka za a yi ma. Don haka ina kira ga samarinmu, dan na ga su ne majority da suka cika masallacin nan. Na roƙi Allah tabaraka wa ta'ala ya sanya muku albarka a rayuwarku. Na roƙi Allah ya sanya ku zama masu yin biyayya ga iyayenku. Wallahi, wallahi, ka kiyaye, ka kiyaye iyaye su baka doka, kuma dokar bata saba ma addini ba, ka ƙi yinta, to malam, kana cikin tashin hankali. Allah subhanahu wa ta'ala ya shirya da mu. Wani hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wani ya zo ya tambayi manzon Allah ce, "Ya Rasulallah sallallahu alaihi wasallam," ya ce, "cikin iyayena wane ne zan fi kyautatawa?" Sai manzon Allah ya ce, "Ummuka, mahaifiyarka." Kenan kaga tun daga nan gurin, ko da so ɗaiɗai ne, uwa ita gaba kafin uba a wajen ɗa. Da uwar da ɗan su kuma duk ƙarƙashin uba suke. Ban sani ba ko an fahimci maganar, an gane? Shi ɗa aljannarsa tana ga uwa first, ita ce ta farko, saboda ita manzon Allah ya fara faɗa. Sai ya ƙara cewa, "Ya Rasulullahi, bayan ita fa?" Sai manzon Allah ya ce, "Uwarka." Sau nawa kenan? Sau biyu. Sai ya kuma cewa, "To bayan ita fa, ya Rasulullahi?" Ya ce, "Uwarka, mahaifiyarka." Sau nawa kenan? Sau uku. Ya ce, "Bayan ita fa?" Sai ya ce, "Mahaifinka." Kaga sai da aka ambaci uwa sau uku, sannan aka ambaci uba sau ɗaya. Shi sa ma wasu malamai suke ganin in ka zo da naira miliyan 4 za ka ba iyaye, to ka ba uwarka miliyan 1, sannan ka ƙara mata miliyan 1, sannan ka ƙara mata miliyan 1, sannan sai ka ba baban miliyan 1. Ban sani ba an fahimci abin ko? Saboda manzo Allah cewa yi ummuka, ummuka, ummuka sau uku, sannan ya ce summa abuka. Amma ku san wani abu, saboda ita kuma uwar tausayi gare ta, ba ta barin mijinta ya kuntata, ana ba ta waɗannan gaba ɗaya, kila za ta zo ta ba uban. Allah subhanahu wa ta'ala ya shirya da mu. Don haka jama'a, mu yi ƙoƙarin kiyayewa, mu kiyaye haƙƙin iyaye. In ka bar duniya da haƙƙin iyayenka, ka ƙasƙanta. Na ji malamai suna wata magana, Allahu a'lamu bi sihhati hadha kalam. Lokacin da fajirci da kafircin Fir'auna ya tsanani, ya kai matuƙa, Annabi Musa ya ce, to wannan lamarin na Fir'auna fa ga dukkan alamu da wuya ya shirya. Saboda aka yi koma gefe guda da shi da annabin Allah Haruna.
Annabi Musa ya ɗaga hannu yana roƙon Allah.
ربنا إنك آتيت فرعون وملأه زينة وأموالا في الحياة الدنيا ربنا ليضلوا عن سبيلك ربنا اطمس على أموالهم واشدد على قلوبهم فلا يؤمنوا حتى يروا العذاب الأليم.
Ƙarasa Allah.
قال قد أجيبت دعوتكما فاستقيما ولا تتبعان سبيل الذين لا يعلمون.
Annabi Musa da shi da Annabi Haruna, fitinar ta yawa, suka ga to yanzu fa an kai magana wa'azin ma gaskiya ko an yin an yin an yin an yin shekara da shekaru, Fir'auna ya ƙi yadda da sauran mabiyansa sun ƙi, hasali ma suka dinga kashe mutanen Annabi Musa. A ƙarshe Annabi Musa ya ɗaga hannu yana roƙon Allah, ya ce, ya Allah, ka ba Fir'auna dukiya, ka ba shi matsayi, ka ba shi komai na jin daɗin duniya da ƙawa. Ya ce, ya Allah, shi kuma yana amfani da wannan dukiyar tasa yana kange mutane daga fahimtar addinin Allah. Ce, ya Allah, ka shafe dukiyarsa, Allah ka shafe shi, ya zan ba zai ga kame ba sai ya ga azaba mai radadi. Annabi Musa na addu'a, annabin Allah Haruna yana amin. Ya Allah, ka halakar da Fir'auna, annabin Allah yana amin. Suna gama addu'an nan Allah ya ce, kad ujibar da a kuma. Nan take dan Annabi Musa magana yake da Allah, ba sai an aiko mala'ika Jibrilu ba. Yadda nake magana kuna ji, haka Allah ke magana da shi yana ji. Allah ya ce, ya Musa, addu'an nan da kuka yi an karɓe ta. Yaya? Ai kaga idan kai ne, da zaran an ce an karɓa, kila kana tunanin yau a halakar da Fir'auna, ko gobe, ko jibi, ko kuma nan ai da wuya yayi kwana 7. Allah da kansa ya gaya mun cewa ya amshi addu'a, babu wani abu, ko ba haka ba? To sai da aka yi shekara ɗai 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 ɗai, shekaru 40 tsakanin addu'an Musa da cewar Allah na karɓi addu'ar ku, sai da aka yi shekara 40 kafin Allah ya halakar da Fir'auna. In kai addu'a, a daina gaugawa, kawai ka natsu. Kaga kai yanzu ba sai Allah ya kira ka ya ce maka na karɓa ba ko? To amma udu Allah wa antum muqinuna bil ijaba, ku roki Allah kuna da yaƙinin cewa Allah ya karɓa. Menene dalilin da yasa malamai suka ce Fir'auna uwarsa tana da rai a lokacin? Kullum da safe sai ya je ya gaishe ta, ga mulkin, ga ikon, har cewa yi shi Allah ne, faƙala ana rabbukumul a'la, haka ya ce. Amma kullum sai ya je ya gaida tsohuwa, ta ce, to ni kuma ina maka addu'a ka samu kariya, ka samu kariya, ka yi shekaru. Ran da mahaifiyar tasa ta rasu, a ranar Allah ya halakar da shi don ba shi da kariya. Kariyar ita ce uwarsa da take masa addu'a kowane lokaci. Don Allah ku kiyaye, ran da mahaifiyarka ta ce Allah shi maka albarka, ka ji wannan kalmar ta fito bakinta ko daga bakin mahaifinka, to sa ranka Allah ya karɓa, albarka Allah zai yi maka ita. Ran da kuma ta ce wane ya Allah ya kwa, ba zan cika ba, ba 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 zan cika ba. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.
Can inda ya ce an ce a ba uwa kashi uku, uba kashi guda. An gane ko? Bari in ba ku misali. Uba ne yana da mata nawa? Mata uku. Eh? Bayan yana da mata uku, sannan yana da ɗiya guda uku, kowace na da ɗa guda. Wanga ɗa yau ya kawo ma baba na miliyan 1, wancan ya kawo ma baba na miliyan 1, wancan ya kawo ma baba na miliyan 1. Miliyan nawa kenan? Miliyan 3. To ku kowannen ku in ya ba baba na miliyan 1, ka ba mahaifiyarka miliyan 1, kowane ya ba mahaifiya ta miliyan wa kwari wani? Uba ya kwara. Kun ga Abinda Allah ya yi muna misali kenan, wanda yake an yi rabo daidai, rabon ya zo daidai. Wanda yake kana da mata huɗu, an ce kai ɗa wanda abin ganka ka ba uwarka sau uku kamin ka ba su uba sau guda. Kun ga wannan adalci ne. Shi Allah bai abin nan, bai zalunci. Wannan adalci ne sosai. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki, Malam Dr. Yunusa, limamin masallacin wato Rima Bezin, Allah ya saka mishi da alkhairi. An kira ni waje, na sadu da 'yan kwamitin wannan masallaci. Kai, wayannan 'yan kwamiti sun kai 'yan kwamiti. Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya saka musu da alkhairi. Sannan kuma akwai 'yan tawagar Dr. Yunusa, su ma waɗanda suka goyi mai abin nan, suka rako shi. Akwai Malam Ahmad Marafa, muna nan tare da shi. Sannan akwai Alaramma Abdullahi Muhammad, soja ne mai kaki yanzu nan. Akwai Alaramma Umar Yakubu, su ne tawagar dokta. Muna roƙon Allah Maɗaukaki, suna nan zaune, suna nan zaune, Allah ya saka musu da alkhairi. Yan uwa musulmi, ba tare da ɓata lokaci ba, za mu kira mai wa'azi na gaba, shine alaramman alarammomi, waton kuma sakataren kwamitin da'awa na jihar Sokoto. Shi zai zo ya ci gaba da karatu insha Allahu. Tare da shi akwai Alaramma Bashar Abubakar.